محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna ƙara yi wa Allah Maɗaukakin sarki godiya, mahaliccin kowa da komai, wanda cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya dawo da mu wannan hantsi a sakatariyar ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamati Sunna ta jihar Gombe da ke masallacin Juma'ar Izala na ɗaya a birnin Gombe a jihar Gombe a ƙasar mu Najeriya. Kuma ƙarƙashin ita ƙungiyar ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamati Sunna, ƙungiyar da Allah ya nufi a Sheikh Ismail Idris da kafawa shekaru fiye da 42 da suka gabata. Allah ya saka wa malam da alkhairi, Allah ya yafe masa kurakuransa. Sauran malamai na sunna da suka gabata suka yi wa musulunci aiki, Allah ya kai rahama kaburburansu, Allah ya sa sun huta. Muhammad Sani Yahaya Jingir, muna addu'a Allah ya masa taimako da kariya, ya taimaki mutanensa gaba ɗaya, mataimaka, malamai, gudanarwa, agaji, Allah taimake su, kwamitoci, sakatarori, dukkan masu taimakon wannan addini da ilimi, masu taimakonsa da dukiya, masu taimakon wannan addini da matsayi da shawarwari da suke bayarwa. Muna addu'a Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Muna addu'a Allah ya fahimtar da mu abin da ba mu fahimta ba, abin da muka fahimta Allah ya ba mu ikon aiki da shi, kuma aikin ya dace da sunna. Alhamdulillah, yau muna 20, wato yau Laraba 20 ga watan Ramadan 1441, daidai da 13 ga watan 5 2020 daidai, kamar yadda ake kaddara haihuwar Annabi Isa dan Maryam alaihi salatu wassalam. Kuma muna karanta wannan tafsiri na Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an, mai da hankula zuwa ga ma'anonin Alqur'ani, wanda a Sheikh Abubakar Muhammadu Gumi ya rubuta a zamanin rayuwarsa, kuma tafsiri irinsa na farko a Najeriya bayan daular Uthmaniyya. Muna addu'a Allah ya ji kan malam, ya sanya masa wannan gagarumin aiki a mizanin lada da sauran ayyukansa. Kuma malam ya yi mana bayanin dalilin da ya sa ya rubuta wannan tafsiri, saboda ana tafsirai ana ta wato kawo kisoshi waɗanda suka fita daga ma'anonin Alkur'ani ɗin, har ma a ɗauke hankulan mutane gaba ɗaya, ba su san ma me ƙur'anin ya koyar ba. Malam ya ce bari ya rubuta wannan tafsiri don ya dawo da hankulan mutane zuwa ga fahimtar Alkur'ani. Allah ya saka wa malam da alkhairi. To muna cikin Suratu Ghafir, kuma insha Allah ta'ala za mu tashi aya ne ta 62 insha Allah. Bayan mun karanta faɗin Allah subhanahu wa ta'ala da ya mana bayani, wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum, kuma Ubangijinku ya ce ku roƙe ni in amsa muku. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo wannan usulubi, fad'uni astajib lakum, wato ud'uni astajib lakum, ku nemi, wato ku kira ni in amsa muku. Astajib asalinsa astajibu da ya'un, istajaba yastajibu astajibu, amma a nan sai ya zo da ɗaure, astajib lakum, in amsa muku. Saboda me? Saboda jawabu ɗalabi ne, in kuka kira ni zan amsa. Sai dai fa idan ba ku bi sharuɗan kiran ba, wato kaman sharaɗi ne, wato da jawabu sharɗi. In dai har kuka kira ni bisa sharuɗa da cancanta, to zan amsa muku. Wannan akwai tabbaci daga Allah subhanahu wata'ala cewa yana amsa addu'o'in bayinsa. Allah ya amsa addu'o'inmu, Allah kuma ya yafe mana kurakuranmu. To qultu, malam sai ya ce nace, hadha yadullu ala azumi du'a'i inda Allah, wannan yana nuna girman addu'a a gun Allah, haithu ɗalaba du'a'an nasi lahu, Liyukrimahum bil ijabati lahum. A lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya nemi jama'a su roƙe shi don ya girmama su da amsa musu addu'ar. Allah ne ya ce ku roƙe ni. Yau ce ɗan adam zai ce ku roƙe ni jama'a? Da wuya, ko ba haka ba? In kaga an roƙe shi dai watakila ba shi ya sa ba, kuma ba sa abu ba zai bayar ba. Amma Allah subhanahu wata'ala ya ce ku roƙe ni in baku. Liyukrimahum bil ijabati lahum. Waja'ala ta'ala man la yas'aluhu min al mutakabbirin. Allah maɗaukaki ya sanya wanda baya roƙonsa yana cikin masu girman kai. Wa akasahum bidhilli was-sighar, kuma ya kawo mun sakamako na akasi na me? Bidhilli, kaskanci, was-sighar, da karanta. Jaza'an lima fa'alu, sakamakon abin da suka aikata, min adabi tawadu'i lahu ta'ala, na rashin yin kaskantar da kai gare shi ta'ala. Qala Anas radiyallahu anhu, qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce liyas'al ahadukum rabbahu hajatahu kullaha. Nan ma umarni ne wannan hadisin yake nunawa. Fi'il mudari'un ne maqrunun bila mila amri. Idan fi'ili mudari'i aka gwama shi da lamul amri zai kuma fi'lu amrin. Yace liyas'al ahadukum rabbahu hajatahu kullaha, kowannenku ya roƙi ubangijinsa bukatarsa gaba ɗaya, kar ya rage komai. Karka ce ai in na yi da yawa abin zai masa yawa. Ina, abin duka nasa ne, abin da yake wurinsa baya karewa, face kamar a tsoma allura a cikin teku, idan za ta ragu to abin da yake wurin Allah zai ragu in ya baiwa kowa bukatarsa. Saboda haka abin da yake wurin Allah baya karewa, baya raguwa bare ya kare. Hatta fi shasa'i na alihi idan qata, har igiyar takalminka idan ta tsinke to ka nemi Allah ya taimake ka ka kulla. Ya Allah, kaga ana nuna maka ƙaramin abu. To idan an ce slippers da yake kafarka igiyarsa ta tsinke, ka roƙi Allah ya baka dama ka kulla. To ina da manya-manyan abubuwa, ina da abin da ya shafi harkar rayuwa, ina da abin da ya shafi harkar shiga aljanna, ina abin da ya shafi harkar cututtuka da suke bayyana a duniya, ina bayanin abin da ya shafi tsakaninka da iyalanka, shiryar da 'ya'yanka. Ka roƙi Allah ya shiryar mana da 'ya'yanmu kullum. Ka roƙi Allah subhanahu wata'ala ya baka lafiya, ya baka abin da lafiya za ta ci na halal. Mu roƙi Allah subhanahu wata'ala ya zaunar da jihar mu ta Gombe lafiya. Mu roƙi Allah subhanahu wata'ala ya zaunar da Najeriya lafiya. Mu roƙi Allah subhanahu wata'ala ya zaunar da duniya lafiya. Domin in duniya nan ta zauna lafiya, to musulunci shine mai riba, don za a shiga ko ina a yi wa'azi kuma za a musulunta. Don ana musulunta, turawa yadda suke musulunta, wato abin sha'awa ƙwarai da gaske. Kaga an mai da coci ya koma masallaci. Dama ba ginin ne mai laifi ba, abin da ake faɗa a ciki shine laifin. Saboda haka mu roƙi Allah ya ba mu damar a yi wa'azi ko ina, a yi sallah ko ina, a yi sallah a masallatai, a roƙi Allah subhanahu wata'ala. Muna fata Allah ya karɓa mana roƙonmu. Thumma inna du'a lahu shurutun, sannan ita addu'a tana da sharuɗa. Hatta yaslaha, yaslaha ya kamata, lil ijabati ko lil istijabati, kafin ta zama ta inganta da a karɓe ta, to akwai sharuɗa. Muna so mu roƙi Allah, Allah ya karɓa mana, to ga sharuɗa. Minha al-ikhlasu fi du'a, al-ikhlas, mutum ya tsarkake zuciyarsa tsakaninsa da Allah, kar ya roƙi Allah tare da wani, ya haɗa su da Allah ya ce su yi tare, kar kuma ya bar Allah ya kama wani. Dole ya tabbatar da cewa Allah subhanahu wata'ala kawai ne a zuciyarsa. Lokacin da muke ba da misali ga Annabi Yunus alaihi salatu wassalam, ya ce la ilaha illa anta, sai da ya tsarkake Allah subhanahu wata'ala tukunna. Inni kuntu min zalimin, ya ce ni Tsarki ya tabbata a gare ka, inni kuntu minaz zalimin, ni na kasance cikin mutane azzalimai, na gudu daga wa'azi kafin a ce in gudu. Saboda haka wannan tasbihin shine abin da yayi ta yi a cikin kifi, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Sai Allah subhanahu wata'ala ya tserar da shi daga bakin ciki da duhun cikin kifi da duhun teku. Allah subhanahu wata'ala ya sanya kifin nan ya zo ya amayar da shi a gaba. Wannan roƙon Allah kenan. To dole ne mutum ya zama akwai ikhlasi gare shi. Wa Allah ya da'uwa bi qalbin lahin, kuma kar yayi addu'a da rafkanannen ko rafkananniyar zuciya, mashghulun bi ghairi du'a'i, wacce ta shagaltu da abin da ba addu'ar ba. Misali, yana roƙon wani abu daban, amma wani abu ne a zuciyarsa. Wato idan mutum yana roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ba shi nasara a jarrabawa, yana ta roƙon Allah, yana ta roƙon Allah, yana ta roƙon Allah, amma sai ya ƙi nazari, ya kwanciyarsa da dare. Yaushe abin da ya faɗa daban a bakinsa, abin da yake aikatawa daban, yau za a karɓa masa addu'a? Ko kuma mutum ya ce, ya Allah, ina roƙonka in ga buhunan masara da gero da dawa da shinkafa a gida. Ya Allah, ina roƙonka in ga waɗannan a gida da na koma. Ya Allah, ina roƙonka da kaka in ta yi a kawo buhuna da yawa ko ina. To amma da aka yi ruwa bai je ya share gona ba, da aka yi ruwa bai je ya yi shuka ba, bai yi noma ba, bai sa taki ba, bai yi komai ba. To kaga abin da yake faɗa daban, abin da yake zuciyarsa daban. Sayyidina Umar ibn Khattab radiyallahu anhu ya kasance ya ga wani mutum a masallaci yana ta roƙon Allah, yana ta roƙon Allah, Allahumma rzuqni, yana ta ce Allahumma rzuqni, Allah ka arzuta ni. Wa qad alima anna as-samaa la tumtiru dhahaban wala fidda, amma ya san cewa sama ba ta ruwan zinari, ba ta ruwan azurfa. Innama yarzuqu Allahu an-nasa ba'dahum min ba'din, Allah yana arzuta sashe ne da sashe. Ma'ana abin da ake nufi a nan, sai ka fita ka miƙe, sai wani ya samu arziki saboda fitarka, sai kai kuma ka samu arziki saboda fitar wani. Hakan Allah subhanahu wata'ala ya shirya rayuwar. Saboda haka shi Sayyidina Umar ibn Khattab radiyallahu anhu ya ce bai ji faɗin Allah ba ne shi wannan mutumi da Allah subhanahu wata'ala ya ce fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi, idan aka idar da sallar juma'a ku watsu akan min fadlillahi Allah, wabtagu min fadlillahi wadhkuru laha kathiran, kuma ku tuna Allah da yawa a wurin neman falalar Allah din, la'allakum tashkurun, la'allakum tuflihun, ko ka samu babban rabo. Shi bai ji maganar Allah ba ne ya kwanta a masallaci ko yana ta roƙon Allah ya ƙi ya fita. Ai aka ce in an gama sallah a fita. Wannan umarni ne, amma duk da cewa ba tilas ba ne. Watakila in mutum yana da wata buƙata a masallaci ko ya riga ya gama harkokinsa na rayuwa, ya ce bayan an yi sallar juma'a bari in zauna in jira la'asar, wannan ba laifi ba ne. Amma abin da ake nufi kawai mutum ya ƙi neman abin kansa, ya shiga masallaci ya ta roƙon Allah. Idan kowa ya zama irinsa, to ba maganar noma, ba maganar kiwo, ba maganar aiki, ba maganar security, ba maganar kaza, ba duk komai babu, sai dai a shiga masallaci a yi ta roƙon Allah. Allah subhanahu wata'ala bai sanya hikimar rayuwa ta zama haka ba. Hikimar rayuwa, wasu su tafi kaza, wasu koyarwa suke yi, a biya su su sayi abinci, wasu noman suke kai tsaye, wani kiwo yake yi ya sai da dabba sai sai abinci, wani aiki yake yi na tsaro, wani aiki yake yi, gashi nan da ayyuka daban-daban da Allah subhanahu wata'ala ya sanya na halal. Wani kasuwanci yake yi, ya fita ya saya ya sayar ya ci riba, ya ciyar da iyalinsa halal. Saboda haka wajibi ne wa akharuna yadribuna fil ardi Yabtaghuna min fadlillahi wa akharuna yuqatiluna fi sabilillah. Dole a raba aikin. Wasu su zauna suna fita kullum, suna zuwa kasuwanci, fatauci, zuwa da dawa, zuwa dawa, sannan a samu wasu kuma su tsare addini, su kuma aikin su su tsare wa mutane addinin su. Idan fatawa ce, idan koyarwa ce, idan limanci ne, idan kaza ne, kowanne da aikinsa. Haka Allah subhanahu wata'ala ya sanya sunnar rayuwa. Allah taimake mu. Saboda haka a ya ce wa an yakuna al-matlubu bid-du'a'i maslahatan, kuma addu'a da zaka yi, sharadi na gaba, ya zama don maslaha yake lil insani, maslahar dan adam ce. Kar ka yi ta roƙon Allah, Allah ya halakar da wani, kuma wanin bai cancanci halakarwa ba. Haka kawai ba ka santa, zuciyarka ba ta son sa, kai ta addu'a Allah ya halakar da shi, wannan ba maslaha ba ce. Ko kuma ka roƙo wani abu mummuna, ka ce Allah ya sa ya auku. Wani ya ce Allah ya sawaƙe. Yanzu masu yi wa shugabanni muguwar addu'a, a Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun, Allah ya saka masa da alkhairi, ya ce kamar mutum ne ya shiga mota, direba na tuƙi, sai yana cewa ya Allah ina roƙonka wannan mota Allah sa ta kubce, ya Allah ina roƙonka Allah sa mu je mu kara da itacen can, kai kuma kana ciki. Ya ba da wannan misali. To ashe hauka ne kana cikin abu kana masa muguwar addu'a. Domin idan shugaba ya zama mugu, idan da zagin ka yake yi, to in ya zama mugu kai ta tsine masa ya zama mugu, sai ya doke ka wataran. Idan duka yake yi, ka ci gaba da masa muguwar addu'a, in Allah ya karɓa sai ya fara kisan mutane. Saboda haka ana yi wa shugabanni addu'a, idan shiryayyu ne a ƙara roƙa musu Allah shiriya da kuma daidaituwa, idan ba shiryayyu ba ne a nemi Allah subhanahu wata'ala ya shiryar da su. Wannan shine. Saboda haka addu'a ta zama ta maslaha. Wa Allah ya kuna fihi qati'atu rahimin, kuma ya zama cikin addu'ar ba yanke zumunci. Har mutum ya ta addu'a ta yanke zumunci, ya ƙoƙarin hana wane, ko ya Allah ka raba wani da 'ya'yansa, ya Allah ka raba wani da 'yan uwansa, ya Allah ka ina ruwanka. Idan mugun aiki suke yi, ka ce Allah shirye su, amma ka yi ta roƙon Allah wai Allah ya aukar da fitina tsakanin wane da zuriyarsa, wannan ba kyau. Qati'atu rahimin kenan. Wa an yaftaha bi thana'i ala Allah ta'ala wa salati ala rasulihi sallallahu alaihi wasallam. Kuma idan ka zo buɗe addu'a, ka fara da yabo ga Allah Maɗaukakin sarki, sannan ka yi salati ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa yahtimu kadhalika, in ya zo rufe addu'ar ma, an ce a tsakiya ma yayi, in ya zo rufewa ma yayi sana'u ala Allah, yayi salati ga annabi sallallahu alaihi wasallama. Mun faɗa cewa wani bawan Allah ya zo iya gaggawa, ya ci gaba da roƙon abin da yake so kawai a gun Allah, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ajila hadha, wannan yayi gaggawa, ya bi tsari sai a samu ijaba. Fa idza kana du'a'u bi hadhihi shuruti, idan addu'a ta zama da waɗannan sharuɗa, kana haqiqan bi al-ijaba, ta kasance tabbaci ne na amsuwa. Fa imma an yu'ajjilaha lahu, ko dai Allah ya gaggauta masa abin da ya nema din ya samu, wa imma an yu'akhiraha lahu, ko Allah ya jinkirta masa ita sai ya je can, ko kuma sai nan gaba. Yadullu alai ina ne yadullu alaihi ma ruwiya an Abi Hurairah radiyallahu anhu annahu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ma min rajulin, ba wani mutum yad'u Allah ta'ala da zai roki Allah madaukake biddu'a'i da wata addu'a da yake ilastu jiba lahu, face sai an amsa masa. Ba wani mutum da zai roki Allah face an amsa masa. Fa imma an yu'ajjala lahu fi dunya, ko dai a gaggauta masa abin da ya roka din ya gan shi a duniya. Wa imma an yu'akhkhara lahu fil akhirah, ko kuma jinkirta masa ya je lahira. Wa imma an yukaffara anhu min dhunubihi bi qadri ma da'a, ko kuma a kankare masa zunubansa gwargwadon irin addu'ar da ya yi, sai a kankare masa zunubansa da wannan addu'a da ya yi. Amma a nan ya ce malam yad'u bi ithmin, matuƙar bai yi Addu'ar da zunubi ba, au qati'ati rahimin, ko kuma yanke zumunci, au yasta'jil, ko kuma in yayi gaggawa. Qalu ya Rasulullah, wa kaifa yasta'jil? Yaya mutum zai yi yayi gaggawa a addu'a? Qala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, yaqulu da'autu famastajaba li. Haba, na yi, na yi, na yi, ba amsa min ba. Akhrajahu Tirmidhi wa qala hadithun gharibun, wa qila addu'a huwa dhikru was-su'al. Ambaton Allah ne da kuma roƙonsa. Saboda haka wajibi ne mutum in zai roƙi Allah subhanahu wata'ala ya bi ƙa'ida, ya bi layi. Mun samu daga cikin akwai amakinu da akwai auƙatu. Amakinu, wurin da Allah subhanahu wata'ala ko manzonsa sallallahu alaihi wasallama ya ce ana addu'a a nan, shine amakinu. Waktu kuma ana addu'a ƙarfe kaza ko lokaci kaza. Na farko, Lailatul Qadri. Alhamdulillah, ga mu dab da goman ƙarshe, wanda ake kyautata zaton Lailatul Qadri tana goman ƙarshe. Na biyu, thuluthul lailil akhir, dare kashinsa na ƙarshe in an raba uku. Duburu salawati, ƙarshen kowace sallah. Bainal azani wal iqama, tsakanin kiran sallah da iqama. Inda nida'i lis salawatil maktuba, lokacin kiran sallah ta farilla. Inda nuzulil ghaithi, lokacin saukar ruwan sama. As-sa'atu fil juma'a, akwai wani lokaci a juma'a da kayi addu'a sai Allah ya karɓa. Faja'ala ar-rasulu sallallahu alaihi wa sallam yuqalliluhu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da ce, dan kaɗan ne fa, dan kaɗan ne fa. To wannan ma hikima aka yi masa irin ta Lailatul Qadri. Shin wannan lokacin na ranar juma'a kan bayan fitowar alfijir ne, bayan fitowar rana ne, idan hantsi yayi ne, kafin sallar juma'an ne, bayan sallar juma'an ne, kafin la'asar ne, bayan la'asar ne, da sauransu? Aka yi ta saɓani. Saboda me? Saboda Lailatul Qadr ma ba a ce maka dot ga lokacin ranar kaza, don a ba mu dama mu raya darare 10 duka. Shi kuma wannan rana ta juma'a, don a ba mu dama mu raya ranar juma'a duka da roƙon Allah. In ka raya duka da roƙon Allah, to ka samu lokacin a ciki. Allah taimake mu. Sannan inda shurbi Zamzam, a lokacin shan ruwan Zamzam, ana son mutum ya sha ruwan Zamzam, ya sha ya ƙoshi, ya kwara a jikinsa. Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an wa rizqan wasi'an wa shifa'an min kulli da. Allahumma ya Allah, inni as'aluka ilman nafi'an, ina roƙonka ilimi mai amfani. Ilimi mai amfani shine ilimin da mutum zai yi aiki da shi kuma ya kira mutane zuwa ga aiki da shi, shine ilman nafi'an. Wa rizqan wasi'an, ya Allah, ina roƙonka arziki mai yalwa. Arziki mai yalwa, idan kasuwanci kake yi faɗaɗa, yi albarka. Idan noma kake yi, ka ƙara gonaki kuma noman ya yi albarka. In kiwo kake, garke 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 ya ta ƙaruwa kuma ya yi albarka. Idan aiki kake yi, ka samu promotion kuma ka samu albarkar aikin. Idan kana kaza, duk dai gashi nan. Rizqan wasi'an, arziki mai yalwa. Wa shifa'an min kulli da, kuma da waraka daga kowane ciwo. Ya Allah, ku duba inda shan ruwan Zamzam yake ba mu fa'idoji. Kuma shan ruwan Zamzam ɗin nan, ko a can Maka ko a Madina, kun ga ruwan Zamzam ai a Maka yake, amma za ka tarar da shi a Madina an kawo shi a yalwace, gashi nan ana ta sha. To haka in ka kawo shi garin kuma haka ne, yana amfani. Kamar da Aisha radiyallahu anha ta ce, ruwan Zamzam yana aikin da yake yi a Makka haka yake yi a ko'ina, saboda ana guzurin ruwan Zamzam tun zamanin sahabbai daga Makka a kai Madina, shine ake ta yi har yanzu. Muna fata Allah taimake mu. Sannan ana son addu'a a sujada. Hadisi ya inganta cewa wanda duk ya roƙi Allah yana sujada, to wannan roƙo nasa ya dace Allah ya karɓe shi. Sannan ana addu'a ranar Arfa, ana addu'a bayan an yi alwala, sannan bayan tahiyar ƙarshe, sannan a watan Ramadana gaba ɗaya lokacin addu'a ne. Wato saboda haka duk lokaci da mutum ya samu dama ya roƙi Allah.
Wa lokacin da bawa yake yi wa ɗan uwansa roƙo, ɗan uwan baya nan. An zaharil ghaibi. Lokacin da kake roƙa wa ɗan uwanka biyan buƙata ta alkhairi, to Allah yakan karɓi wannan addu'a. Du'a'ul mazlumi ko da'watul mazlum, addu'ar wanda aka zalunta Allah yana karɓa. Da'watu sa'im, roƙon mai azumi. Addu'a inda Safa wal Marwa, Safa da lokacin da aka hawo Marwa. Addu'a ba'da ramyil jamaratis sughra wal wusta, in an jefi jamratul wusta da jamratul sughra ana addu'a. Du'a'ul hajji, shi kansa Alhaji lokacin da ya harama da wannan aikin hajjin, lokacin karɓar addu'arsa ne. Du'a'ul mutamir, haka addu'ar mai umra. So waɗannan abubuwa suna cikin wurare da kuma lokuta da ake son a yi addu'a. Allah ya karɓa mana addu'o'inmu. Kuma mutum ya roƙi Allah da sunayensa mafiya kyau. Walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Allah subhanahu wata'ala yana da sunaye mafiya kyau, ku roƙe shi da su, sai ka zaɓi sunan da ya dace da bukatarka. Idan kana neman ilimi, sai ka ce ya alimu allimni ilman nafi'an, ya alimu allimni ilman nafi'an. Haka za ka nemi suna mai munasabar bukatar ka, kai tayi, kai tayi, kai tayi. Allah ya karɓa mana. To sannan akwai idabatul ma'akali. Idan mutum yana son Allah ya karɓi addu'arsa, ya kyautata abinci, ma'ana na halal. Thumma zakara rajula yutilu safara ash'atha aghbara yamuddu yadayhi ila sama ya rab ya rab wa mat'amuhu haram wa mashrabuhu haram wa ghudhiya bil haram fa anna yustajabu lahu wa malbasuhu haram wa ghudhiya bil haram fa anna yustajabu lahu. Mutumin da ya zo yana ce ya Allah ba ni kaza, ya Allah ba ni kaza, abincinsa haram, abincinsa haram, tufafinsa haram, an ce da shi da haram, ya za a yi a amsa masa? Saboda haka daga cikin sharuɗa na karɓar addu'a mu ci halal. To rabbi sallim, rabbi sallim, rabbi sallim. Ana ce wai wani saboda tsabar sabo ya ce to wai mutane wai suna ce wai a yi zaɓe, wato wai sai halal. Ya ce to shi yanzu haram ɗin ma ina ya ganta? Ya ce ina ya ganta ma? Eh, da ya ci da ya ganta kenan. Allah kiyaye mu. Tun da roƙon Allah aka ce ka roƙi ya baka halal, shi ne mai abin bayarwan. Allah taimake mu. To sai ya ce maka ina ne thumma shara'a ta'ala yubayyinu ayatil kaunil mahsusata. Sannan Allah maɗaukaki sai ya ci gaba da bayanin ayoyi na wannan duniya, wato alamu waɗanda ake iya taɓawa, malmahsusa, ko a shaƙa, ko a ɗanɗana, ko a ji a kunne. La'allal mujadilina fil ayatil ma'qula yakuffuna an jidalihim. Mai yiwuwa waɗanda suke jayayya don ɓata ayoyin Allah, to da ganin da suka yi na ayatul mahsusa zai sa su kame an jidalihim, daga jayayyarsu, bil istidlali bil ula ala thaniyati, su kafa hujja da ta farkon don su gano ta biyun. Wato me ta farko? Ga sama, ga ƙasa, ga rana, ga wata, ga zafi, ga sanyi, ga kaza. Allah yana ta aikinsa, kulla yawmin huwa fi sha'an, kowane lokaci yana cikin aiki. To wannan tunda ba a ganin Allah, to ai ana ganin waɗannan ayyuka suna gudana, to ba yadda aiki zai yi kansa. Masu cewa a dahariyuna, masu cewa ɗabi'a, nature, komai nature, wai da a nature yake tafiya, ƙarya suke, su ma sun san ba nature ba ce. Akwai wani ƙarfi ɓoyayye da yake jujjuya al'amura ɗin. Wannan ƙarfin shine Allah subhanahu wata'ala. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala yana nuna mana almahasus don ya kai mu zuwa ga yarda da bil ma'qul, wanda hankali ne yake iya tuna shi. Idan ka yarda da Allah ne yake waɗannan abubuwa, to in ya ce maka yana da aljanna, ba ganta ba, Sai ka ce eh, na yadda tunda dai ga sama ma shi yayi. Ga ina da siradi, ka ce ka yadda tunda ga sama ma shi yayi, ga wuta, ga rana, ga wata, ga kaza. Ya ce kai, Allah subhanahu wataala yana da kaza, yana da kaza, yana da aljanna, yana da wuta, yana da kaza, yana da kaza. To zaka yadda saboda ya nuna maka mahsus don kai imani da su duka. Mu je.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. الله الذي جعل لكم الليل لتسكنوا فيه والنهار مبصرا إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون.
Allahu alladhi ja'ala lakum al-layla litaskunu fihi wan-nahara mubsira. Allah shine wanda ya sanya muku dare don ku nutsu a ciki, ya sanya muku yini don ku yi kallo ko ina ku je neman abinci. Shi yini me sa a ga ko ina. Waja'alna laila libasa waja'alna nahara ma'asha. Mun sanya dare ya zama tufafi gare ku da rufin asiri. Waja'alna nahara ma'asha. Mun sanya yini ya zama wurin neman abinci. Shi yasa idan mutum yana son Allah subhanahu wata'ala ya yi masa taimako, ya tashi ya fita ya motsa, shikenan ya bi asbab. Allah subhanahu wata'ala kuma ko shuka kai ba dama ka ce ya tsiro da wuri, kai kana sauri, komai rashin abincinka a gida sai ka jira Allah ya tsirar da shi. Kuma in Allah ya tsirar da shi din, ba za ka ce don Allah ya yi ya girma don ni masarata ta kare. Ina, sai ka jira kwanakin da yake yi. Sannan in ya tsiro din ya yi zangarniya, ba za ka ce maza maza a sa maka ƙwaya a jikin zangarniyar. Sai lokacinsa ya yi Allah ya sa ƙwayoyi a cikin zangarniyar. Saboda haka babu garaje a ciki. Allah subhanahu wata'ala shi yake wannan. Istinadul ibsari ilaihi majaziyun, da aka danganta mubsira da dare, wannan har da naharu kenan. Majaziyun, wannan majazi ne, li'annahu yubsaru fihi, ai abin da yake na ta hakika ana gani ne a cikin yini, ba yinin ne mai gani ba, ko ba gaba mutane da suke ganin junansu da rana. Inna Allah la zu fadlin ala nasi, Allah ma'abucin falala ne ga mutane, walakin na aktharan nasi la yashkurun, sai dai mafi yawan mutane ba sa godewa Allah, ba sa godewa Allah, fala yu'minun, ba sa yin imani. Zalikumullahu.
ذلكم الله ربكم خالق كل شيء لا إله إلا هو فأنا تؤفكون.
Zalikumullahu rabbukum, wancan bayani da aka yi fa bayani ne na Ubangijinku, khaliqu kulli shay'in, mahalicci dukkan komai, la ilaha illa hu, ba abun bauta da gaskiya sai shi, fa anna tufakun, to ta yaya ake juyar da ku? Fa kaifa tusrafuna anil iman, ya ake juyar da ku daga yin imani? An qiyamil burhan, ma'a qiyamil burhan, duk da ga hujjoji a fili, amma a juyar da hankalinku ku ki bin abin da Allah subhanahu wata'ala ya faɗa. Kazalika.
كذلك يؤفك الذين كانوا بآيات الله يجحدون.
Kazalika, hakan nan ne, yu'faku alladhina kanu bi ayati llahi yajhadun, waɗanda suka kasance suna jayayya da ayoyin Allah, hakan nan ake juyar da hankalinsu. Mithl ifki haula'i, ifku alladhina kanu bi ayatina ko bi ayati llahi yajhadun, haka ake juyar da hankulan waɗanda suka kasance suna jayayya da musu da ayoyin Allah. Allahu alladhi ja'ala.
الله الذي جعل لكم الأرض قرارا والسماء بناء وصوركم فأحسن صوركم ورزقكم من الطيبات. ذلكم الله ربكم فتبارك الله رب العالمين.
Allahu alladhi ja'ala lakum al-arda qarara. Allah shine wanda ya mayar muku ƙasa ta zama matabbaciya. Ja'ala a nan ma'anansa sayyara, abu yana kaza ya koma kaza. Ita ja'ala tana da ma'ana guda biyu. Ɗayar mafu'uli biyu take yi, ita ce wannan kan wannan sayyara kenan. Amma tun yadda ya ce Allahu alladhi ja'ala lakum al-laila, mafu'uli ɗaya ta yi, saboda haka ma'anansa khalaqa. Mai maf'uli ɗaya ma'anansa khalaqa, mai maf'uli biyu ma'anansa sayyara. Kaman ka ce sayyartu al-inaba asiran, na mai da inabi ya zama juice, na mai da shi ruwa, na matse ruwan. An gane ko? Saboda haka a nan ma'anansa ya mayar muku da ƙasa ta zama matabbaciya, wasama a bina'a, ya sanya sama kuma ta zama gini. Saboda haka yawanci Allah subhanahu wata'ala in zai faɗi sama sai ya ce wasama a banaina ha bi aidin wa inna la musi'un. Lalle sama mun gina ta ne, gini ne, bi aidin, da ƙarfinmu da ikonmu, wa inna la musi'un, kuma mu ne masu yalwatawa. Saboda haka sama gini ce. Wa sawwarakum, kuma ya suranta ku, fa ahsana suwarakum, ya kyautata suranta ku. Wallahu subhanahu wata'ala ya sanya ɗan adam a tsaye yake tafiya, bai yi shi a kaman jaki ba. Ya sanya masa ido a sama, idan zai kalli gefensa ba sai ya juya kayinsa ba. Amma ka duba kadangare, in zai kalli gefe sai ya juya har da kayin. Shi kuma haka Allah ya yi masa nasa. Ka duba yadda kaguwa take tafiya a karkace. Kowane abu akwai hikima da Allah subhanahu wata'ala ya yi raƙumi a daji, ya yi shi a sahara, sai ya zamanto ya yi masa doguwar ƙafa. To doguwar ƙafa da gajeren wuya ba sa tafiya da kyau. Ina fata an gane. Da Allah ya masa doguwar ƙafa, da ya yi masa gajeren wuya, da ya sha wuya wurin cin abinci. Amma da Allah ya masa doguwar ƙafa, sai ya yi masa mai dogon wuya, zai sunkuya ya ci. Ina fata ana ganewa. Ya ci a sama, ya ci a ƙasa. Saboda Allah subhanahu wata'ala ya kyautata halitta. Ɗan adam kuma ya yi shi mafi ko ya fi mafi dukkan halittarsa kyan halitta. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Mun halicci ɗan adam a bisa mafi kyan daidaito. Da an yi mana ido a gwiwa, da wata ran ka faɗi fashewa zai yi. Na yawanci gwiwa tana yawan jin ciwo. Haka ne? Sai yi mana ido a sama, sai ka hango abu da nisa. Da a gwiwa yake ba za ka hango abu mai nisa ba. Ya sanya mana ji da kunne, ya sanya mana numfashi, ya sanya mana kama abu da karɓa da bayarwa da hannu, ya sanya mana tafiya da ƙafa. Kowane abu aka ba shi aikinsa daidai da shi. Mun gane? Wa razaqakum min at-tayyibat. Allah ya arzuta ku daga daɗaɗan abubuwa na halal. Zalikumullahu rabbukum. Wancan shine Allah Ubangijinku, saboda girman darajarsa aka ce wancan, saboda ɗaukakarsa. Fatabarakallahu rabbul alamin. To Ubangiji subhanahu wata'ala albarkokinsa sun bayyana, rabbul alamin, ubangijin talikai. Na'am.
هو الحي لا إله إلا هو فاعبدوه مخلصين له الدين. الحمد لله رب العالمين.
Huwal hayyu, Allah shine rayayye wanda baya mutuwa. Ai kai ma ka ce kana da rai ko? To hayyu da baya mutuwa, da shi ake magana. Huwal hayyu shine rayayye, la ilaha illa hu, ba abun bauta da gaskiya sai shi. Fad'uhu, ku bauta masa, mukhlisina lahu dina, kuna masu tsarkake addini gare shi, muna shirki, daga yin shirka.
Alhamdulillahi rabbil alamin, godiya ta tabbata ga Allah ubangijin talikai. Wa an ibn Abbas radiyallahu anhu qala man qala la ilaha illa Allah falyaqul ala ithriha alhamdulillahi rabbil alamin. Wanda ya ce la ilaha illa Allah kamar yadda ya zo a cikin aya la ilaha illa hu, sai ya ce to ya bibiyi wannan la ilaha illa hu wanda ya ce wa Allah da me alhamdulillahi rabbil alamin, ya faɗi wannan kalma. Wala allahu li shukrihi an ni'imati alal hidaya, domin mai yiwuwa saboda wannan godewa da ni'ima da ya yi Allah zai ɗora shi akan shari'a. Allah ɗora mu akan shari'a. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Na'am. Amin.
الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Wa alaikum assalam.
Ci gaba da amsa tambayoyi, mai tambaya na farko yana cewa assalamu alaikum malam, akwai wata rana da na ɗauki taɓarya na buga wani rago a ka, wanda har yanzu ina ta tunanin abu, malam yaya zan yi a wannan matsaya?
Watakila ya mutu kenan. Allah kiyaye. Zalunci da ka zalunci ɗan adam da ka zalunci dabba duk haramun ne. Saboda haka haramun ne mutum ya kashe dabba kawai ya jefar, kuma dabbar wacce ake ci kuma ba mai cutarwa ba. Saboda haka wanda ya daki rago, la'alla ya mutu da la'alla ya sha wahala, ya yi haram. Kuma abin da zai yi kawai shine ya ci gaba da istighfari tsakaninsa da Allah. Kuma muna fata wannan nadama da ta sa har ya yi tambaya, to ya nuna cewa ya damu da abin da ya faru, kuma da yardar Allah in ya tuba Allah zai yafe masa. Amma ba kyau ko tsuntsu ne ka yanka tsuntsu ka jefar, ka yi haram. In dai ana cin tsuntsun, sai tsuntsu mai cutarwa nan kuma an ce a kashe shi. Allah taimake mu.
Wannan ya ce malam, idan mutum yana so ya ƙara tsoron Allah, me ya kamata ya dinga yi?
Ya dinga karanta Alƙur'ani kuma yana fahimtar abin da Ƙur'ani yake faɗa. Wannan shine yake ƙara imani, kamar yadda Ƙur'ani ya faɗa da kansa cewa waɗanda suka yi imani da Allah subhanahu wata'ala suna ƙara imani da karatun Alƙur'ani, don da shine zukata take nutsuwa.
Wannan ya ce malam, Allah ya ƙara lafiya da imani, Allah ya ji kan iyaye baki ɗaya.
Amin.
Malam tambayarsa ya ce malam, idan na yi tunanin mace ko a waya muka yi magana, malam mazi yakan fita min, to menene matsayin azumi na?
Ya azumi ya ɓaci, Allah ya sauwaƙe, kuma ya yi ƙoƙari ya dinga isti'aza, yana neman tsarin Allah daga wannan mugun tunani nasa. Amma dai azumi guda ya ɓaci, kuma inda gangan yake yi babu shakka yana da zunubi, kuma sai ya rama azumi guda. In kuma ba da gangan ba ne ba shi da zunubi, amma dai azumi ya ɓaci.
Wannan ya ce malam, menene fa'idan mutumin da yake aibanta dan uwansa ahli sunna cewa wai babu ƙungiya addini? Daga Yusuf Madaki, Toro, Bauchi State.
To wannan Allah subhanahu wata'ala ya hana aibinta juna. Ya ayyuhal ladhina amanu jtanibu kathiran min adh-dhann inna ba'd adh-dhanni ithm wa la tajassasu. Ya ku ne kuka imani da Allah, ku nisanci da yawa daga cikin zato. Mummunan zato ake nufi, ba duka zato ba. Ina zaton dai wani kai mashayin giya ne, haka kawai ina zaton ba don Allah yake aikinsa ba. A'a, ka yi masa zaton la'alla ya dawo daga masallaci, la'alla da ya makara ya tsaya wani aikin Allah ne, da Allah da aka yi kaza kaza. Wannan zato mai kyau ne, ana son sa. Amma ba'adu dhanni da ake ba a so shine kai masa zaton mummunan aiki. Inna ba'adu dhanni ithm, lalle sashen zato zunubi ne irin wannan mummuna din. Wala tajassasu, kar ku bibiyi al'auran junanku. Kana ta tuhumansa, kana ta bin sa, kana bin diddigi ga ina ya shiga ne. Ina tuhuma watakila ya ratsa gidan magajiya, ina fata an gane, watakila da yayi kaza gidan can ya shiga, mummunan gidan nan ba kyau. Wala yaghtab ba'dukum ba'dha, kar sashen ku ya ci naman sashe, giba kenan. Allah ya ce ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maitan fakarihtumuhu, ɗayan ku yana so ya ci naman dan uwansa a mace, ai sai ku ki cin nama. In gashi na a yanka dan adam a ce zo ka ci, ba za ka ci ba. To kamar idan baka ci namansa ba, to bai kamata kuma ka yi bata shi baya wurin ba. Kuma idan ma abin da ya kafaɗa ɗin ya aikata, Shine hakikanin ghiba. Idan kuma ƙarya kake masa, to buhutani sunansa. Laifi biyu, ka yi masa ƙage kuma ka faɗa baya nan. In kana so mutum ya gyara mummunan aikinsa, shi za ka faɗa wa, ba wani ba. Haramun ne wani yana mummunan aiki ka faɗa wani, ai sai ka faɗa masa da kansa don ya gyara. Saboda haka kuma da ya ce babu ƙungiya a musulunci, ya je karanta addinin musulunci da kyau. Tarihin ƙungiyoyi gashi nan, azab, ma'anan hizb, ma'ana ƙungiya kenan. Saboda haka tarihin musulunci ya nuna kuma alhamdulillahi a duniyar yau abin da muke gani na ƙungiyoyin da suke taimakon musulunci. Wannan ƙungiyar, yadda Allah ya kawo zamani aka ce ba za ka yi wa'azi ba, ba za ka yi rijista, sai ka yi rijista, sai ka faɗi ka'ida, sai ka yi kaza. Idan a ce ba za ka bi wannan ka'ida ba, ashe ba za ka taimaki musuluncin ba. Saboda haka wajibi ne ma akwai lokacin da ya zama wajibi a haɗa kai don a yi wa musulunci aiki cikin haɗin kai da kuma taimakon juna. Na.
Wannan ya ce, malam, mutum ne ya yi wasa da matarsa har dukkan suka fitar da mani, menene hukuncin azumin su?
To, an gaishe su. Na farko tukunna, azumi ya ɓaci, kuma mani yana kare azumi kuma ya sa kafara. Allah kiyaye mu. Saboda haka a kiyaye, a kiyaye, a kiyaye. Allah kiyaye mu. Na'am.
Wannan ya ce, malam, na zo na samu ana sallah har an kai sujada, to a nan zan bari sai an ɗago ne in bi su ko kuma dai zan bi su a haka?
Da ka zo ka samu ana sallah, sai ka yi kabbarar harama ka bi abin da ka samu, sai ka yi la'akari da shi, abin da ya sauran maka sai ka ƙaraso. Idan sujada ta samu imam, idan ƙabliya ce a yi da kai, idan ba'diya ce kuma sai ka ƙaraso sallar ka sannan ka yi taka. Na.
Wannan ya ce, wai malam, idan gardi ya haddace Alkur'ani yana rubutawa, sai ya bata a rubutunsa, to wai mutum zai iya ɗaukan wannan takardar da ya bata a ciki sai a bayar a rubuta masa ya sha da addu'a akan abin da yake buƙata, wai yin hakan daidai ne?
Ɓataccen za a rubuta a sha?
Eh.
Allah ya sauke. To ai mai kyan ma ba a ce a sha ba, bare ɓatacce. Saboda haka wannan babu shi a musulunci, babu, kawai irin almara ce kawai da kuma irin zama na jahilci. Allah kiyaye mu. Na'am.
Wannan ya ce, malam, shin ya halatta mace ta nemi takardar saki da kanta saboda mijinta ya neme ta, mijinta manemin mata ne, kuma yana ɗaukar lokaci kamar wata 3, 4, 6, kai har wata, har waɗansu tsawon lokaci ba tare da ya kula ta ba?
To, na farko dai tukunna ba za ta nemi saki ba, sai dai a nemi gyara. Idan an samu matsala tsakanin miji da mata, Allah subhanahu wata'ala ya faɗi yadda za a warware matsalar. Wakilin miji da waliyin mata a zo a yi zama da mijin da matar. Idan Allah ya sa suke suna nufin wato gyara ne, Allah zai daidaita su. Saboda haka ba za a nemi maganan saki ba tukunna, amma abin da za a nema shine a gyara tsakani. Idan kuma abu ya ƙi, kuma cutarwan ta kai ga kamar yadda ta faɗa, mu'amalar auratayya babu, ko kuma yana dukanta duka da ya suce shari'a, ba irin na asuwaki da aka ce ba, ko kuma babu abinci, ko babu tufafi, ko ba wurin zama, da sauran haƙoƙi da shari'a ta ɗora wa miji ya bai wa matarsa. Idan ya ƙi, to babu shakka za ta iya kai ƙararsa a gun wakilansa, ko babansa, ko ƙanin, ko wansa da sauransu dai, don a zauna don a gyara al'amarin. Amma karta ce a bata takarda ita kam. Su hakamani idan sun cika sharuɗansu, Shehu Khalil ya ce hakamani dole su zama adalai, dole su zama musulmai, dole su zama masana fiƙihun musulunci, mustahabbi ne su zama makwabta. To su hakamani saboda irin siffarsu ɗin nan ta sanin ilimin fiƙihun musulunci, idan sun hukunta saki to ya tabbata. Abinda suka hukunta babu dama mijin ya yi kome, sai dai in ma sun daidaita a sake sabon ɗaura aure saboda darajar hakamani. Wannan shine su ne hakamanin za su ce mu mun ce ka ba ta takarda kawai, ba ita ce za ta faɗa ba. Na'am.
Wannan ta ce, malam, azumin bara na ciyar da ɗanyen abinci tare da kuɗin cefane sakamakon ba zan iya azumi ba saboda ina da juna biyu. Sannan a halin yanzu kuma tana da juna na wata 7. Don haka a halin yanzu kuma shin za ta iya rama wa a gaba ne ba tare da ta ciyar ba?
Wannan shine abin da yake na farko ma bisa rinjayen malamai irin Imamun Nakha'i, Imamu Ata'u, Dhahhak, Auza'i, Abu Hanifa, Malik da Ibn Munzir da sauransu. Malamai sun yi bayanin cewa ita mai ciki da mai shayarwa ramawa suke yi, ba wai za su ai wanda za a ce kai tsaye da an kai azumi shi ya ciyar, wanda ba a tsammanin warkewa ne, irin tsoho ya zai warke, irin rashin lafiyar da likita ya ba da shawarar cewa ba a tsammanin waraka, wannan ya tabbata ba zai iya azumi ba a kowane lokaci. Amma wanda ake tsammani, mai ciki ana tsammanin za ta iya yin azumi in ta haifi cikin. Wanda yake da ciwon da ana ga cewa la'alla zai samu sauƙi, to shi ma zai bari ne sai ya samu sauƙi ya rama. Haka wanda yake da ciwon da ana ga cewa da idan August misali a ce lokacin ake ruwa, to wannan ciwo nasa babu shakka zai iya yin azumi. San akwai bambanci tsakanin azumi da tsananin bazara da kuma azumi a lokacin damana. In yana tsammanin waraka to sai ya jira, ba zai ce zai kama ciyarwa haka kawai ba.
Wannan ya ce, malam, ni ne na yi sallah a lokacin da nake tasbihi, wani lokaci yana fin 33, yana fin 33 ukun da ya kamata, kuma an ce in ya haura hakan an yi bidiya, to ya zan yi, malam?
Eh, wajibi shine ake shine amfanin carbi kenan. Wato sai a nemi carbi, tunda ya ƙirga da yatsa, watakila yake kirgawa zai iya mantawa. To amfanin a kawo carbi a yi 33, gashi nan dama da alamarsa, ɗaya 33 ma da alamarsa, ɗaya 33 ma da alamarsa. Saboda haka sai a nemi carbi, kar a riƙa karawa, don abin da shari'a ta iyakance shine ibada, ba abin da kake so ba, ba abin da ka ga dama ba. Na'am.
Yawanci carbi guda 100 ne, malam.
Na?
Carbi yawanci yanzu guda 100 ne.
To carbi idan guda 100 ne sai a ƙirga a fasa ɗaya.
Wannan ya ce, malam, mutum ne nafila ƙarfe 11:30, nafila ta yi?
11:30 na rana?
Eh.
To idan zawali bai yi ba, amma kuma ranar kamar bata je tsakiya ba lokacin, ya halatta in rana bata je tsakiya ba mutum ya yi nafila. Haka in ta karkata zawali kenan, ya halatta mutum ya yi nafila. Amma rana tana tsakiya ba a nafila, kamar lokacin da take hudowa ba a nafila, kamar lokacin da take faɗuwa ba a nafila. Na'am. Sai dai sallar farilla da ake bin mutum, ko rana tana fitowa ko tana faɗuwa ko rana tana tsakiya, ana bin ka sallar farilla, wajibi ka rama a wannan lokaci.
Wannan ya ce, malam, menene hukuncin auren mutuwa a musulunci?
Auren mutu'a bai inganta ba. Da an yi yayinsa kamar yadda aka yi yayin shan giya a da da musuluncin da komai, amma an taɓa yayin shan giya. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala ya bi mataki mataki har aka hana shan giya. Saboda me? Saboda Laraba sun saba shan giya, raba su da ita lokaci guda abu ne wanda yake da wahala. Sai a ƙarshe Allah subhanahu wata'ala ya sauko da ayar ƙarshe: ya ayyuhal ladina amanu innamal khamru wal maisir wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaytani fajtanibuhu la'allakum tuflihun, har zuwa ƙarshe. To haka auren mutu'a an taɓa yin sa. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi bayani, ya ce: ya ayyuhan nasu inni qad kuntu azintu lakum fil istimta'i minan nisa'i, na kasance da ne muku izini ku yi tamattu'i da mata. Wa inna Allaha qad harrama dhalika ila yawmil qiyama, amma yanzu Allah ya haramta wannan har zuwa tashin alkiyama. Faman kana indahu minhunna shay'un, wanda ya kasance yana da matar da yake auren mutu'a da ita a yanzu, falyukhalli sabilahu, to ya rabu da ita. An gane ko? Wala ta'khudhu mimma ataytumuhunna shay'a, amma kar ku karɓi komai a cikin abin da kuka ba su, an yanke. Saboda haka daga yanzu auren mutu'a haramun ne. Kuma auren mutu'a yana nuna cewa babu hikima a cikin yinsa, domin hikiman aure akwai samun zuriya ta kware, akwai musu tarbiyya. Lokacin da mutum ya yi auren mutu'a aka samu ciki, sun yi auren wata ɗaya ko auren kwana kaza ko auren minti kaza, aka samu ciki, kuma waye yake da tabbacin cewa ba za a samu cikin ba? To in an samu ciki kuka rabu, dama iyakacin kwanan auren ya ƙare. To idan an zo ɗan ya za a yi tarbiyyarsa? Yana gun uwar ko yana gun uban? In aka sake yin wani kuma haka, to.
To yanzu halin da muke ciki a yanzu, ga uwa, ga uba, ga kaka ɓangaren uwa, ga kakanni ɓangaren uba, ga baffani, ga ƙanne, ga yayu, yaya muka ƙare da tarbiyyar yaran? Bari a ta yin auren mutu ana zubar da su. Sayyidina Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu ya yi bayani da ya ce sami'a Ibn Abbas, ya ji Abdullahi ibn Abbas yalinu fi mut'atin nisa'i ko mut'atin nasi, yana ga yana sauƙaƙa wa mutane akan auren mutu'a. Faƙala mahalan laka ya ibn Abbas. Ali ibn Abi Talib ya ce ɗan Abbas, kai a hankali. Fa inna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam naha anhu yawma Khaybar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana auren mutu'a ranar yaƙin Khaybar. To idan mutum yana danganta kansa da Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, to Ali ibn Abi Talib ga shi ya hana a yi auren mutu'a, har ma yana yi wa ɗan Abbas radiyallahu anhu wato nasiha ko irshadi cewa ya yi a hankali. Ina fata an gane. Saboda haka auren mutu'a haramun ne, kuma babu hikima a ciki ta auratayyar da ake so wanda ya auri wata. Allah subhanahu wata'ala ya ce wallazina hum li furujihim hafizun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin. Yace fa man ibtagha wara'a zalika, wanda ya nemi wani abu ba wannan ba, ba auren 'ya'ya ba ko kuma mallakar kuyanga ba, to auren mutu'a wanne ne a cikin waɗannan? Yawa, to in dai ba wannan ba, fa man ibtagha wara'a zalika, wanda ya nemi wani abu koma bayan wannan, fa ula'ika humul adun. To waɗannan mutane su ne masu ƙetare iyaka. Saboda haka auren mutu'a ƙetare iyaka ne, Allah kiyaye mu.
Alhamdulillah, sai kuma gobe insha Allah za mu ci gaba.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala nabiyil karim.
صلوا على النبي الكريم.
Sallallahu alaihi
اللهم صل على محمد.